Yanzu na tashi nake ganin cewa wai an kama Kano State Material, an kama G-Fresh. Da na yau kai na alkawarin cewa na daina magana akan kowane bawan Allah a cikin TikTok ɗin nan. To amma aka ce menene, wata kusar tafi wata kusar. To wannan kaman da ake cewa an yi wa G-Fresh, in gaske ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya kiyaye gaba. Amma ni accusing ina na farko, Mr. Bestie, kuna tare da G-Fresh koyaushe a cikin gidansa Tufo ko kuma a wani gurin kuna tare, amma sai ya ce ka karɓo mishi abinci ko wani kaza, ko kuma kai ka buƙaci cewar G-Fresh ya kamata ka je ka siyo mishi abinci ko wani abu. Kana fita fa daga gidan fa aka zo aka kama shi. Kuna tare, kana barin gidan, ka fita daga cikin gidan ne aka shigo aka kama G-Fresh Al'amin. To aka ce menene, zato zunubi in baka gane wa idanka ba. Sannan kuma kai ma G-Fresh da laifinka. Na mun yi magana da kai, kace da ni ga ka za ka shigo Lagos ko ga ka a Lagos ne ko kaza ko kaza. Na ce maka ni yanzu zan je ko Dubuwa, zan turo maka da kuɗi da komai da komai, ka samu jirgi ka je ka hau ka yanki visa ko akan kanta in zaka iya, ka je ka yanki visa ka da komai da komai ka taho ko Dubuwa. Haka muka yi da kai. Sai sola na akan cewa ai suna cikin garin Lagos da shi da Ado Gwanja za su wuce ko Dubuwa. Na ce to babu matsala, duk yanda ake ciki, in dai matsala ta tashi ta wani abin da kake ganin zan iya taimako in baka a kai, to don Allah ka sanar da ni. Muka bari akan haka fa, mun gama magana, ashe kai G Fresh ba da gaske kake ba, kana cikin garin Kano. Sai tashi ne na ga ta ko ina ana turo min wannan abu, na ce wai ya billahi, ya lawansi lawansi lawansi. To Allah ya kiyaye gaba, ba komai, haka rayuwa take. Ku zama jarumai, kun gane, ku zama jajayen wuya. Karo wannan abin da yake faruwa da ku ko kaza ko kaza, kun shiga ko menene, ku ji duk kun yi rauni, kun yi kaza, kun yi kaza, duk kun kare a tsaye. So dole sai ka zama jarumi, rayuwa haka take a cikin rayuwar duniya. Ni kalubalen da na fuskanta nake ga a cikin ku, astaghfirullah, duk wanda ya fuskance shi bai zama lallai ya tashi ba. To dan ni yanzu zancen da nake yi maka, ni a nan gurin G-Fresh kuma bijahi sayyidul wara, ni dai ƙoƙarin da na san zan yi ta nan ta nan haka haka, insha Allah zan yi maka shi da izinin Allah subhanahu wataala. Kuma ka san halin mutanen mu, especially makanawa, ba sa fahimtar mutum akan wani abubuwan uzuri. Kawai abin da zuciyarsa ta yanke musu shi suke wa mutum. Mutum bai san lifestyle ɗinka na gaske ba, bai san kaza ba, a'a, zai fito ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a kanka. Kuma wannan abin da ake yi a cikin kaso 100 ga baki ɗaya created contact ne. Wannan shine abin da na sani. G-Fresh, Allah ya kiyaye. Idan har kana ganin cewa zaman nan gurin zai rinka baka matsala ko kaza, ko ya ka bari. Duk wanda ma ya ga cewa yana neman freedom din sai yana so ya abin da ya ga dama, aljanna ta mai rabo ce, to zai iya sanin inda dare ya mishi. Wannan shine magana. Allah ya sa mu dace. Ubangiji kuma Allah ya kawo muku mafita daga kai hallawansi din gabaki ɗayan ku. Kuma wallahi tallahi ban ji daɗi ba ko kaɗan, ko kaɗan ban ji daɗi ba gaskiya. Allah shi kiyaye gaba. Allah ya sa a fita lafiya inda aka shiga a fita lafiya.